Hukumar bada agajin gaggawa ta jihar Katsina, wato SEMA, ta ci gaba da taron bita na yadda al'umma za su kare afkuwar gobara a wannan lokaci na hunturu a ƙananan hukumomin da ke shiyar Funtuwa. A ranar Alhamis 16 ga watan 11 shekara ta 2023 a gudanar da taron a ɗakin taro na tsohuwar sakatariyar ƙaramar hukumar Malumfashi da ke garin Malumfashi. Da yake gabatar da jawabinsa, mai masaukin baƙi, shugaban ƙaramar hukumar Malumfashi, Honorable Maharazu Adamu Dayi, ya bayyana cewa:
Alhamdulillah, muna miƙa godiya sosai ga ita wannan hukuma da ta ɗauki garin Malumfashi ko wannan ƙaramar hukuma ta Malumfashi a matsayin wanda za ta wannan gagarumin aiki a wannan yanki namu na Funtuwa. Da girma Galadima, wannan gari na Malumfashi shi ne aka ɗauka a dukkanin wannan zai wakilci dukkan wannan yanki namu gaba ɗaya na Funtuwa. Ba ƙaramin karramawa aka yi ba ko ba ƙaramin abin ayaba ba. Muna godiya sosai. Godiya ta musamman ga mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda PhD, da ya ba da dama a zagaya domin faɗakar da al'umma.
Ita ma da take gabatar da jawabinta, shugaban hukumar, Hajiya Binta Usaini Dangani, ta bayyana cewa:
Wannan faɗakarwa da za a yi, faɗakarwa ce wanda ya kamata a yi ta a daidai wannan lokaci, bisa lura da dukkan irin ibtila'in da yanzu ake ta samu. Muna ta samun report na gobara, gobara, gobara. Wani lokacin akwai rashin kula da rashin sanin ya za ka yi ba ka fara kare kanka daga gobarar, ko kuma in ta faru, kafin ta yi nisa, ya za ka yi ka kashe ta. Wanda shi ne sa muka ce bari mu zo ya ɗan lokacin da za mu yi. Muna roƙon Allah, Allah ya sa a amfana, kuma Allah ya sa a fahimta, kuma Allah ya sa saƙon ya kai ga inda muke son ya kai.
Da yake gabatar da nasu jawabi, daraktan hukumar, Alhaji Isiyaku Manir, ya gabatar da bayanai na yadda al'umma za su kare kansu daga afkuwar gobara da kuma hanyoyin da za su bi idan gobara ta afku.
Kun gane, a daga cikin manya-manyan abin da ke jaza mana gobara a cikin birane akwai abin da ake ce ma overloading na kayan wuta. Socket, zaka akwai socket dogo wanda zaka wani ya kai guda 10, wanda ake soka ya kai guda 10, wanda ake ɗaukar wuta daga nan akai ta wani wuri. So za ka ga wani lokaci mun sa dutsen guga, wai Allah muna goge ma yaran mu masu wannan aikin da ya mata ne, mun sani. Za ka ga suna ƙoƙarin su goge ma yara kaya su ko zai Allah su je makarantar boko ko islamiyya. To a wani lokacin za ka cewa ga dutsen guga an sanya, sannan kuma ga ruwa ana ɗumamawa, wai Allah ko da hita ko da wani kettle wanda ake so a ɗan gusa ruwan zafi a lokaci guda. So kuma kowa san cewa wuta ta lantarki da hita da dutsen guga suna jan a volt 250 suke ɗauka kowane, kowa san wannan. To idan ka haɗa ma wuta wannan abin zai zama 500. Ka ga 500 kenan. Wutar main supply da ya shigo maka daga can service pole na NEPA wanda ya kawo maka wannan wuta, to wannan wuta ta yi ƙarfin wannan wai za ka ga ta yi melting, ma'ana ta narke. Kuma bayan ta narke na za ka wuta ta biyo tana ci kamar wuta walda car za ka gabi ta sama gidanka.
Daga cikin wanda suka yi magana a wurin taron akwai Galadiman Katsina, hakimin Malumfashi, Justice Sadiq Abdullahi Mahuta mai ritaya, da sauran mahalarta taron. Taron ya samu halartar shugaban ƙaramar hukumar Matazu, Honorable Shamsu Sayaya, sai mataimakan shugabannin ƙananan hukumomin Malumfashi da Ƙafur da dai sauransu. Ƙarshen rahoton kenan, sai Fullahi Nuhu Mobile Media Crew.